Gwamnatin tarayya ta naɗa jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau a matsayin mamba a kwamitin gwamnatin da ke kula da shirin saka hannun jari a fannin ƙirƙire-ƙirƙiren zamani. Rahama Sadau ta yaɗa labarin naɗin nata ne da aka yi mata a shafinta na Twitter bayan da wani mai suna Imran Muhammad ya wallafa labarin. Rahotanni sun bayyana cewa mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima shi ne ya ƙaddamar da kwamitin a ranar Laraba a babban birnin tarayya Abuja. Shirin kwamitin na haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnati da hukumomin duniya da suka haɗa da Bankin Masana'antu, Bankin Raya Afirka, Hukumar Raya Faransa da Bankin Bunƙasa Musulunci. Ayyukan kwamitin dai sun haɗa da zaƙulowa tare da wallafa mutane ko kamfanoni da suke da wata fikira ta zamani, musamman ma a ɓangaren sana'o'i. Yayin ƙaddamar da shirin, Shettima ya ce Majalisar Zartarwar Najeriya ta amince da fitar da dala miliyan 616.7 domin gudanar da shirin kwamitin a jihohi 36 na Najeriya har da babban birnin tarayya Abuja. An dai naɗa Rahama Sadau da Mr. Olumide Soyombo da Mrs. Kadriya Ahmad da Mr. Musa Alibaba da wasu a matsayin mambobin kwamitin shirin. Tuni dai wasu daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suka fara taya Rahama Sadau murna da wannan naɗi da aka mata. Jim kaɗan bayan da aka sanar da wannan naɗi, babban daraktan hukumar fina-finai ta Najeriya Ali Nuhu ya taya Sadau murnar samun wannan mukami. Da yake taya jarumar a shafinsa na Facebook, Ali Nuhu ya ce, "Ina taya ɗaya daga cikinmu murnar samun mukami a kwamitin gudanarwar shirin bunƙasa zuba jari da harkar ƙirƙire-ƙirƙire." Wannan naɗi na Rahama Sadau dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Ali Nuhu muƙamin shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa. A halin yanzu dai Ali Nuhu da Sadau ne jarumai daga Arewa da suke da mukami a gwamnatin APC mai mulkin Najeriya.